Masu sauraro, barkanmu da waƙa cikin shi za ku ji cewa rundunar sojin Isra'ila ta amince cewa ta yi kuskure a bayanan da ta bayar game da kisan wasu ma'aikatan agaji a Gaza. Dubun dubatar jama'a sun gudanar da zanga-zanga a sassan Amurka don nuna adawa da manufofin shugaba Donald Trump. A Najeriya, al'umma na ci gaba da jimami kan munanan hare-haren baya-bayan nan da wasu 'yan bindiga suka kai wasu yankunan karamar hukumar Bokkos da ke jihar Filato, har sama da mutum 50 suka mutu.
Duk inda aka ce an tashi mutum 52 a ƙaramar hukuma sun rasa rayukansu, abu ne wanda daga hankali. Dole ne a ɗauki tsauraran matakai da zai nuna cewa gwamnati tana nuna damuwarta don daƙile wannan mummunan al'amari.
Muna kuma tafa da tarihin marigayi Galadiman Kano Alhaji Abbas Sanusi da ya rasu a baya-bayan nan.
Shine hakimin da ya fi kowa daɗewa yana sarauta. Mafi yawan hakimai zaka fahimci suna da wata sana'a da suke yi tun da garin da akan ɗashi zuwa yau. Ba shago, ba yawon kwangila, daga ofis ɗinsa sai gidansa.
To za ku ji ƙarin bayani a filin amsoshin takardunku. Yanzu kuma ga labaran duniya tare da ni Nabeela Mukhtar Uba. Rundunar sojin Isra'ila ta amince cewa sojojinta sun yi kuskure a kisan wasu ma'aikatan agaji 15 a Gaza bayan ɓullar wani bidiyo da ke aza shakku kan yadda lamarin ya faru.
At a briefing, an Israeli official admitted that account was inaccurate.
Wakilin BBC ya ce a wani taro wani jami'in Isra'ila ya yarda cewa akwai kuskure a bayanan. Isra'ila dai ta dage cewa shida daga cikin ma'aikatan agajin suna da alaka da Hamas, amma bata fitar da hujjar tabbatar da ikirarinta ba. An kai wa ayarin motocin hari ne kusa da Rafa a watan da ya gabata. Isra'ila tun farko ta ce motocin sun bayyana cikin duhu ba tare da kunna fitilunsu ba. Sai dai bidiyon da wani ma'aikacin jinya ya naɗa wanda shi ma aka kashe a harin da alama ya ci karo da ikirarin da aka yi tun da farko. Wani jami'in Isra'ila ya ce sojoji sun yi tunanin tawagar barazana ce lokacin da ta tsaya kusa da wata mota da mayaƙan Hamas suka taɓa amfani da ita. Dubun dubatar mutane ne suka gudanar da zanga-zanga a Washington da sauran manyan biranen Amurka a jiya Asabar, inda suke tir da shugaba Donald Trump da kuma abin da suka kira manufofinsa na kama karya. Ita ce zanga-zanga mafi girma da aka yi a yini guda don nuna adawa da ƙudurorin Trump tun bayan komawarsa fadar White House. Masu zanga-zangar sun yi Allah wadai da yadda aka kori ma'aikatan gwamnati daga aiki da sabbin harajin kasuwanci da ya ƙaƙabawa ƙasashe.
His foreign policy also came in for criticism. Some protesters carried.
A cewar wakilin BBC, wasu sun soki manufofinsa na ƙasashen waje, wasu sun ɗaga tutar Ukraine, yayin da wasu kuma suka riƙe tutar nuna goyon baya ga Falasɗinawa. Galibin mutanen sun ce matakan da gwamnatin Trump ke ɗauka za su yi wa tattalin arziki illa tare da raunata Amurka. Hamshakin attajirin na ɓangaren fasaha Elon Musk, wanda yake shugabantar hukumar da aka ɗora wa alhakin rage yawan kashe-kashen kuɗaɗen gwamnati a Amurka, ya shaidawa wani taron siyasa a Italiya cewa yana fatan a gaba Turai da Amurka za su daina takaddamar kasuwanci su koma tsarin kasuwanci maras shinge. Yana magana ne yayin da sabbin harajin da shugaba Trump ya kakaba suka soma aiki, lamarin da ya jefa tattalin arziki da kuma siyasar duniya cikin rudani. Shugaban ya buƙaci Amurkawa da su jurewa yanayin da ake ciki bayan faduwar da kasuwar hannayen jarin Amurka ta yi. Shi kuma shugaban Faransa Emmanuel Macron ya ce Faransa da Birtaniya za su daidaita matsayarsu a tattaunawa da Amurka game da sabbin harajin domin kare al'ummarsu da kuma harkokin kasuwanci. To labaran na zuwa ne daga BBC. Sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio ya ce zai ƙwace takardun biza na duk masu riƙe da fasfon Sudan ta Kudu, sannan zai takaita ba su duk wata biza a gaba. Ya ce an ɗauki matakan ne saboda gwamnatin riƙon ƙwarya ta Sudan ta Kudu ta gaza karɓar 'yan ƙasarta da aka mayar da su gida.
The administration has warned that countries that don't take back their citizens.
Wakiliyar BBC ta ce gwamnatin ta bayyana cewa ƙasar wato ƙasashen da suka ki karɓar jama'ar su za su fuskanci hukunci, ciki har da janye takardun biza da kuma kakaba haraji. Sudan ta Kudu na fuskantar matsalar tsaro da ke ƙara taɓarɓarewa da barazanar sake komawar ƙasar cikin yaƙin basasa, bayan da shugaba Salva Kiir ya yi wa tsohon abokin hamayyarsa kuma mataimakin shugaban ƙasar Riek Machar ɗaurin talala. Shugaban Iran ya ce a shirye yake ya tattauna da Amurka bayan da shugaba Donald Trump ya yi barazanar kai wa ƙasar hari idan ta gaza kulla yarjejeniya kan shirinta na nukiliya. Sai dai babu tabbas kan ko Tehran za ta yi tattaunawar gaba da gaba da Mr. Trump ke son a yi. A baya ta ki amincewa da haka saboda matsin lamba da kuma barazana daga Amurka.
Kafafen watsa labarai na ƙasar sun rawaito cewa babban kwamandan rundunar juyin juya hali ta Iran ya ce ƙasar a shirye take a yaƙi, amma ba za ta takalo shi ba. To labaran duniyar kenan daga nan BBC. To kamar yadda watakila kuka ji cikin labaran duniyar, dubun dubatar mutane ne suka gudanar da zanga-zanga a Washington da sauran manyan biranen Amurka a jiya Asabar, inda suke tirda shugaba Donald Trump da kuma abin da suka kira manufofinsa na kama karya. Ita ce zanga-zanga mafi girma da aka yi a yini guda don nuna adawa da ƙudurorin Trump tun bayan komawarsa fadar White House. Ga rahoton Khalifa Shehu Dokaji.
Masu zanga-zangar sun yi Allah wadai da yadda gwamnatin Trump ta kori ma'aikatan gwamnati daga aiki da sabon harajin kasuwanci da aka kakaba a ƙasashe, yayin da zanga-zangar ke ci gaba da faɗaɗa zuwa sauran ƙasashen duniya irin su Birtaniya da Paris da kuma Berlin. A Boston ma dai wasu daga cikin masu zanga-zangar sun ce sun samu ƙwarin gwiwar fitowa zanga-zangar ne saboda yadda jami'an shige da fice na ƙasar ke ci gaba da kai sumame kan ɗaliban jami'a, abin da ya kai ga kama wasunsu. Wata ɗalibar koyon aikin shari'a, Kate Smith, ta shaida wa BBC cewar ta fito zanga-zangar ne saboda ganin yadda aka kama wani ɗalibi ɗan ƙasar Turkiyya a kusa da jami'ar Tufts da ke Boston da aka naɗa a bidiyo a watan da ya gabata. A birnin London ma dai masu zanga-zangar sun ringa ɗaga kwalaye sama suna zagin Amurka tare da kiraye-kiraye da ta daina cutar da mutane. Sun yi ta yin ihun cewar Amurka ta cire hannunta daga kan Canada da Greenland da kuma Ukraine, inda suke sukar manufofin harkokin wajen da Trump ɗin ya samar. A Washington DC kuwa dubban masu zanga-zangar ne suka taru don sauraron jawabin 'yan majalisar jam'iyyar Democrat, inda jawabai masu yawa da aka gabatar sun mayar da hankali ne kan irin rawar da masu arziki da ke bayar da tallafi, musamman ma irin su Elon Musk da ke riƙe da mukamin mai baiwa shugaban ƙasar shawara, ke takawa wajen ganin gwamnatin Trump ta rage kuɗaɗen da take kashewa da kuma rage ma'aikata.
A gaida Khalifa Shehu Dokaji. A Najeriya, al'umma na ci gaba da jimami kan munanan hare-haren baya-bayan da wasu 'yan bindiga suka kai wasu yankunan karamar hukumar Bokkos da ke jihar Plateau, har sama da mutum 50 suka mutu. Ko shugaba Bola Tinubu ma ya yi alkawarin kama mutanen da ke da hannu a hare-haren domin su fuskanci hukunci mai tsauri. Ita ma ƙungiyar ɗabbaka dimokuraɗiyya ta arewacin Najeriya, League of Northern Democrats, cikin wata sanarwa ta bayyana kaduwarta game da hare-haren, inda ta buƙaci hukumomi su ɗauki mataki. Dr. Ladan Salihu shine mai magana da yawon ƙungiyar, ga kuma ƙarin bayanin da ya yi mini.
To wannan abin da ya faru a yankin Bokkos abu ne wanda yake ya yi muni, munin ba za ki iya misalta shi ba, saboda duk inda aka ce an tashi mutum 52 a ƙaramar hukuma sun rasa rayuwarsu ko rayukansu, abu ne wanda ɗaga wa wannan ƙungiya ta mu ta League of Northern Democrats hankali. Shine muke jajinta wa ainihin gwamnati da jama'ar Plateau, tare da fatan Allah ya tsare na gaba ya kuma hana afkuwar wannan mummunan al'amari a rayuwarsu da rayuwar arewa da kuma ƙasa gaba ɗaya.
To baya ga jajantawa da ita ƙungiyar ku ta yi, kamar waɗanne shawarwari kuka bai wa ita gwamnati game da wannan lamari ko halin da ake ciki a jihar ta Plateau?
To dole ne a ɗauki tsauraran matakai, matakai kuma na gaggawa, matakai da suke wato na wurjanjan da zai nuna wa jama'a cewa gwamnati tana nuna damuwarta don daƙile wannan mummunan al'amari. Abin yaƙi ci yaƙi cinyewa a wannan sansani.
Kamar kuna ganin kenan matakan da ita gwamnati take ikirarin tana ɗauka domin magance matsalar tsaro bai wadatar ba?
A gaskiya waɗannan matakan sun gaza. Waɗannan mutane da suke aikata wannan ta'addanci na kisan gilla su san cewa akwai doka, akwai kuma wato hukunci ko kuma hukuma ba. A wannan sashe na Bokkos watanni baya can an yi ɗauki ba daɗi inda jama'a da dama rayukansu suka salwanta. Aka sake komawa ƙasar Mangu, aka sake yi, yanzu kuma an sake dawowa a nan Bokkos. To inda ana ɗaukan matakai na tsaro waɗanda suke na gaggawa, da dole ne za ki ga cewa abin an samo bakin zaren. Amma kullum abin sai daɗa ci gaba yake. Saboda haka dole gwamnati ta yi zobe wa wannan sansani, zobe na wato matakan tsaro, a gano shin me yake faruwa ne. Ana tuƙan makaho ne gaba na an yi gaba baya na warwarewa. To in ba ɗauki tsauraran matakai ba, to haka abin zai sake dawowa kuma gobe a zo wani hira da ke daga abin bai sauya ba, bai kuma canja ba.
Dr. Ladan Salihu mai magana da yawon ƙungiyar ɗabbaka dimokuraɗiyya ta Arewacin Najeriya, wato League of Northern Democrats. To har yanzu muna Najeriya, yayin da gwamnatin ƙasar ke ƙoƙarin kammala shirye-shiryen fara damƙa kuɗaɗe kai tsaye ga ƙananan hukumomi 774. Ita ma hukumar yaƙi da rashawa da kuma ayyuka masu alaƙa da zamba ta Najeriya ICPC ta ce ta fara nata shirye-shiryen don fara sa ido kan yadda ake sarrafa kuɗaɗen na ƙananan hukumomi a duk faɗin Najeriya. An ruwaito hukumar tana cewa za ta bi wannan mataki ne domin zakulowa da kuma magance yin amfani da kuɗaɗen ƙananan hukumomin ta hanyar da bata dace ba. Akan haka ne abokin aiki Abdullahi Bello Diginza ya nemi jin ta bakin Auwal Musa Rafsanjani, darakta a cibiyar CISLAC mai inganta ayyukan majalisu da kuma yaƙi da cin hanci da rashawa, wanda kuma shine wakilin ƙungiyar Transparency International a Najeriya.
To mun yi marhaba da wannan yunkuri na hukumar ICPC don tabbatar da kawo tsarki da gyara da gaskiya da adalci wajen hada-hadar kashe kuɗaɗen ƙananan hukumomi a Najeriya. Kamar yadda aka sani a baya, da dama kuɗaɗen ƙananan hukumomi an yi badakala da su, an yi abin da ba daidai ba, aikace-aikacen da ya dace a ce an yi don a inganta rayuwar mutane a karkara ta wajen lafiya da wajen ilimi da wajen aikin gona da tabbatar da zaman lafiya. Sace-sace kuɗin nan da aka ringa yi a waɗannan ƙananan hukumomi ya hana a kawo ci gaba mai ɗorewa a wannan ɓangare, kuma ya hana jama'a a inganta su kuma a gina su yadda ya dace a ce an yi. Saboda haka wannan yunƙuri na hukumar ICPC don ta tabbatar da kan cewa za ta sa ido ga duk wata ƙaramar hukuma a ƙasa da ta yi awon gizo ko kuma ta yi ɓarna ko kuma ta sace kuɗaɗen da aka bayar don a yi wa mutane aiki, wannan abu ne mai kyau.
Daga ɓangaren ku, waɗanne fa'idoji kuke gani za a samu daga wannan yunƙuri?
Na ɗaya dai za a samu a ringa yi wa jama'a aikace-aikace da kuɗaɗen da ake bayarwa. Sa'annan na biyu, za a kawo tsarin gaskiya da adalci. Na uku, mutane za su razana kan cewa in har sun sace kuɗaɗen ƙananan hukumomi, ko shugaban hukumar local government ne ko wasu jami'an hukumar ƙananan hukumomi ne, sun san cewa in sun yi ba za a ƙyale su ba, kuma za a fallasa su, kuma za a ƙwato duk abin da suka karɓa. Saboda haka wannan zai sa a ringa yi wa mutane aiki ba tare da an cinye kuɗaɗen ba, ko kuma an yi zamba cikin aminci, ko kuma an yi aikin da ba shi ne ya dace a ce an yi ba. Abu na huɗu shine zai tabbatar da ƙwarewar jama'a da suke aikace-aikace a ƙananan hukumomi, saboda yanzu kusan ba abin da ake yi, kawai ana jiran lokacin da za a karɓi albashi ne kawai, amma aikace-aikacen da ya dace a ce ana yi ba a yi.
Kuma kana ganin za a iya cimma waɗannan manufofi?
Ni ina ga cewa in dai har hukumar ICPC za ta yi kuma za ta haɗa ƙarfi da ƙarfi da sauran hukumomi da kuma musamman ƙungiyoyin yaƙi da cin hanci da rashawa, kuma idan har aka horanta waɗanda suka yi ba daidai ba, mutane suka ga cewa da gaske ake, to ina ga cewa za a yi nasara. Amma idan har aka yi 'yar gida, wato musamman a ƙananan hukumomin da jam'iyyar gwamnati mai ci take, idan sun yi badakalan nan an ƙyale su sun sha labari, to ina ga cewa nan ne kawai za a samu mushkila. Amma idan aka yi ba sani ba sabo kuma aka yi dan a ƙoƙari a kawo inganta rayuwar jama'a, ina ga cewa za a yi nasara.
Akwai wani shiri da kuke yi don sa ido kan yadda za a kashe waɗannan kuɗaɗe na ƙananan hukumomi?
Za mu ci gaba da aiki da su don mu tabbatar da cewa mun ba su sahihan labarai, mun ba su goyon baya, mun ba su duk wani taimakon da yake ya dace a ba su don a tabbatar da kan cewa an rage sace-sace da ɓarne-ɓarnen kuɗaɗe a ƙananan hukumomi a Najeriya. Mu za mu ba da shawarwari kuma za mu taimaki duk wata ƙaramar hukuma da take so don ta tabbatar da kan cewa ta yi abin da yake ya dace da abin da al'umma suke buƙata. Rashin aikin yi da ake fama da shi an rage shi.
Auwal Musa Rafsanjani, darakta a cibiyar CISLAC mai inganta ayyukan majalisu da kuma yaƙi da cin hanci da rashawa, kuma wakilin ƙungiyar Transparency International a Najeriya. To a Najeriya da kuma Nijar yanzu ƙarfe 8 saura minti 16. Nabeela Mukhtar Uba ke gabatar muku da shirin daga nan sashen Hausa na BBC. Tun farkon shirin kun ji cewa rundunar sojin Isra'ila ta amince cewa ta yi kuskure a bayanan da ta bayar game da kisan wasu ma'aikatan agaji a Gaza cikin watan Maris. Yanzu kuma sai filin amsoshin takardunku.
Masu sauraro, Assalamu alaikum a filinmu na amsoshin takardunku daga sashen Hausa na BBC. Sunana Zulaiha Abubakar. Za mu fara da tambayar Ibrahim Hassan Gobir wanda ke neman tarihin marigayi Galadiman Kano Malam Abbas Sunusi. Kuma don jin amsar wannan tambaya, abokin aiki Abdulsalam Ibrahim Ahmed ya tuntuɓi Ibrahim Hussaini Dawakin Tofa, kai koman makaman Kano.
Shi dai Galadiman Kano Abbas shine dan sarkin Kano Muhammadu Sanusi na ɗaya, ɗan sarkin Kano Abdullahi Bayero, ɗan sarkin Kano Abbas, ɗan sarkin Kano Abdullahi Maje Karofi, ɗan sarkin Kano Ibrahim Dabo. An haife shi a shekarar 1933 a garin Bichi.
Bichi kanwar birni.
Na'am, lokacin da mahaifinsa yake hakimin Bichi. To mahaifinsa ya baro Bichi a 1939. Da haka shi sai to ya fara firamare a elementary ta Ƙofar Kudu a 1944.
A cikin birni.
Gidan sarki ma. To daga nan a shekarar 1948 ya shiga Kano Middle School. Ka san a lokacin a tsakanin zaman daga firamare sai middle school sannan sai secondary school, akwai middle school a wannan lokacin. Sannan a shekarar 1953 ya samu shiga makarantar koyon larabci ta SAS. Sannan a shekarar 1960 ya samu tafiya jami'ar Exeter a London domin yin diploma kan harkar tafiyar da ƙananan hukumomi a ƙasashen Afirka a jami'ar Oxford da ke Ingila. Kuma ya halarci kwasa-kwasai da tarukan ƙara juna ilimi da dama.
To kamar waɗannan mukamai ya riƙe a lokacin rayuwarsa?
To abin da ya fara shi ne ya fara aiki a NA da mukamin jami'in aikin gayya da taimakon kai da kai, wato kan abin da kira cooperative inspector a shekarar 1956. A shekarar 1957 ya zama jami'in duba kasuwanni na NA, wakilin ciniki. Da yana wannan aiki a shekarar 1959, mai martaba sarkin Kano Muhammadu Sanusi na ɗaya yin ɗaya sarautar sarkin dawakin tsakar gida da aikin hakimci a Ungogo. Ya shekara ɗaya sai aka tashe shi, sai aka mai da shi Kiru. A shekarar 1963 aka sake masa canji zuwa gundumar Waje da sabuwar sarautar ɗan iyan Kano. Lokacin sarkin Kano Muhammadu Inuwa kenan ya hau sarki. Shi kuma ɗan uwansa ɗan iyan Ado ya bar sarauta. Da aka shine ya gaji ɗan uwansa ɗan iyan Kano Ado Sunusi. Dan a shekarar 1965 lokacin sarkin Kano Ado ya zama sarki, sai ya zama kansilan albarkar ƙasa na NA. Daga nan ya koma sashen kuɗi. Kasan a lokacin hakiman a cikin majalisar sarki ana ke samun kansiloli kamar kwamishinoni kenan a yanzu. Dan a shekarar 1967 aka yi wa gundumar Waje a yaga, aka fitar da gundumar Nasara. Aka sarkin Kano Ado Bayero sai masa canji zuwa can a matsayin hakimin farko, shine hakimin farko na gundumar Nasara a lokacin ta yanzu. To yana nena wannan aiki har ya zuwa 1981 lokacin da gwamnatin Kano ta Muhammadu Abubakar ya masa canji daga Nasara zuwa Kunci, lokacin da ake bahallatsa tsakanin masarautar Kano da gwamnatin Kano ta Muhammadu Abubakar. To a shekarar 1982 aka sake masa canji daga Kunci koma Kiru karo na biyu. Don a shekarar 1983 mai martaba sun Kano Ado Bayero masa canji gunduma ya da shi Nasarawa. To yana wani aiki a Nasarawa. A shekarar 1987 mai martaba sun Kano Ado ya ciyar da shi gaba na bashi aikin babban ɗan majalisar sarki, ya gaji madakin Kano Bello Kano. A shekara ta 89 Allah ya yi Wamban Kano Mahmud Shehu hakimin Ringin rasuwa. Da aka sai Kano Ado Bayero ita ke da shi gaba zuwa sarautar Wamban Kano. Wannan sarauta ita ya riƙe har ya zuwa lokacin da Allah ya yi wa mai girma Galadiman Kano Tijjani Hashim rasuwa, da haka sai ya canje shi. To wannan aiki ya yi a wannan shekara ta 2025.
To bayanai na cewa shine hakimi mafi daɗewa kan mulki.
Eh, haka ne, domin kamar abin na faɗa an naɗa shi a 1959, kuma dukkan sarakunan da suke baya tun da kan mahaifinsa sarkin Kano Muhammadu Sanusi na ɗaya shi naɗa sarkin dawakin tsakar gida, sarkin Kano Muhammadu Inuwa ya masa ɗan iya, sarkin Kano Ado ya masa Wambai, sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu ya masa Galadima. Kaga kowane hakimin nan guda huɗu kowa ya ce da shi gaba. Shi ne hakimin da ya fi kowa daɗewa yana sarauta, kuma shi ne ya fi kowa daɗewa a senior kansala, domin tun 1987 yake senior kansala har lokacin
Babban ɗan majalisar sarki kenan?
Na'am, babban ɗan majalisar sarki. Kuma shi ne kaɗai kansilan da ba wanda ya san tsakaninsa sarkin Kano Ado, domin saboda iko da isa idan sarkin Kano baya nan ba abin da yake tsayawa a Kano. Domin ko me kake tamani za a yi sarki zai yi, Galadima zai iya yi. Domin har ta kai ga tsakaninsu sarkin Kano Ado Bayero ya yi masa izini ya ce in an kawo daga taima ko yanan ko baya nan an yi abin da yake procedure kawai ya naɗa. Amma saboda ikima da wayo irin na Galadima bai taɓa naɗa ba, sai bari sai a bari mai abin ya zo ya naɗa. Amma duk aikin da ya kamata yi zai yi, idan kawai ya zo kawai sai da sarki ya naɗa.
To ya kuma batun matsayinsa na tara ta Kano?
To a tara ta Kano ai uku tafi sarki aka ce, uku daidai da sarki, uku ƙasa da sarki. To uku sama ta sarki shine da ake cewa madaki, makama, sarkin bai. Waɗannan guda uku kowannen sun ka duba a da portfolio gare shi na soja na yaƙi. Sannan akwai mutane guda uku, makimai guda uku, su kuma suna ake cewa daidai da sarki, shine ake cewa galadima, wambai, wani zama sai a ce barde ko a ce ɗan iya. To waɗannan su uku Su ne ko Ciroma, duk yana alternative, amma waɗannan biyun dai suna nan. To dukkan za ga in ka duba ga yawancin su princes ne ko masu ba da shawara ne. To sannan aka ce guda uku kuma ƙasa da sarki shine Turaki, Ciroma, Barde, haka dai.
To me ya bambanta marigayi Abbas Sanusi da sauran hakimai?
Mafi yawan hakimai zaka fahimci suna da wata sana'a da suke yi ko wani aiki da suke yi, amma baka isa ka ce ga aikin Galadima ba in ba aikin mulki ba. Tun daga ran da akan ɗashi zuwa yau ba shago, ba yawon kwangila, ba yawon mawal, a'a, yana nan kullum a inda ka san shi, ko ba gan shi a gidan wani ba, ba za a gan shi a ofishin wani ba, kullum yana nan daga ofis ɗinsa sai gidansa. Ina duka gan shi wani abu ne ya kai shi, ba yawo. Kusan baka wannan ya bambanta shi da kowane hakimi a Kano.
Wasu na ganin wannan rasuwa ta Galadiman Kano Abbas Sanusi ta haɗa ɓangarorin da ba sa jituwa da juna. Shin me hakan ke nufi?
Ai rashin jituwar da ake faɗa dama da a baki ne ko a rediyo, da abincin da ya riga kuma social media. Amma a zahiri dama ba inda wani ya gani kawai da kai, ba inda wani zai gani kuma kawai da kai. Ta yaya za ka raba hanta da jini? Wane ne Aminu? Aminu dan Ado, Ado dan wa, Ado dan Bayero. Waye Muhammadu Sanusi? Dan Aminu, Aminu dan wa, dan Sunusi, Sunusi dan wa, dan Bayero.
To ya batun iyali da marigayi ya bari?
Ya mutu ya bar 'ya'ya 35 da jikoki wajen 80 da wani abu. Domin yana cikin mutanen da suka fi kowa iyalai a Kano.
Matansa na aure fa?
Ina ganin yanzu akwai ragowa ko guda biyu ko uku, shine abin da ban tabbata ba, amma ina ganin ban ba ta ɗaya mai matar ta mutu kuma yana da kwarakwarai.
A gaishe da Ibrahim Hussein Dawakin Tofa, kai koman makaman Kano. Sai tambayar haɗin gwiwa da ta fito daga Usman Maidala Gabasawa da Ali Babaye Gabasawa, jihar Damagaram a jamhuriyar Nijar, waɗanda suke son sanin jihohi nawa ne suke da alaƙa da tarihin Hausa a jamhuriyar Nijar. Don jin amsar wannan tambaya na tuntuɓi Farfesa Ali Muhammad Bunza, malami a Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke Sokoto.
Ai Sarkin Katsina ya bar Katsina ya koma Maraɗi. Don haka kace mai sarkin Katsinan Maraɗi. Ke ga yanzu Maraɗi ƙasa Hausa shi. Akwai Arawa da yawa a cikin Nijar da suke da ƙasa ke da sarauta sosai. Ke ga cikin Nijar wurin da Arawa suke da yawa Hausawa ne, ƙasa Hausa ce. Domin ƙasar Hausa ba Najeriya kawai aka ƙawata ba. Akwai ra'ayin malaman tarihi da malaman addini da malaman al'adu cewa wasu Hausawa daga wani wuri suka zo. Bari in baki misali, kan masu ganin Hausawa sun taso daga ƙasar Ethiopia. In aka ce eh an yadda, don ita ƙasar Ethiopia ai ta riga yi ƙasar Saudiya kawwa. Harshen Ethiopia a Maharik ya girmi larabcin shekara 1100. In ko Hausa sun taso daga sun taho nan, to duk inda sun ka zauna in mutum guda zana Bahaushe ya zanna nan, in shi ɗansa kawai ke Hausa, aka samu miliyan 10 ba Hausa ke yi ba, ƙasa Hausa ce. Hausa suka ƙawata. Don haka in ki duba a West Africa, garuruwa da yawa da ke iske Hausa ba yawo suka dai ba, bisa tafiya ce aka kafa wani wurin hutawa a wuce gaba har a yi yawa. Akwai garuruwa da yawa cikin Nijar, akwai cikin Ghana, akwai cikin Sierra Leone. Mu a ganin mu har yanzu ƙasar Hausa na da alaka da waɗannan ƙasashe.
To malam, kamar jihohi nawa ne a Nijar ɗin kenan da Hausa ita ce harshen su?
Abin da yasa ba mu yadda mu ce jiha nawa ne, ko ɗan Nijar bai da halin ce jiha nawa ne, saboda lokacin akwai abin da malaman al'ada suka ce an yi shine hijira daga wani gari zuwa wani gari. Abin da Bahaushe ce ƙasarsa, ƙasar da shi ya fara zama ciki, ƙasar da ya fara sarauta ciki, ko ƙasar da shi ya gano ta ƙasarsa ce. In ku bature da ke mulkin ta yanzu. Don haka dai an duba Maraɗi ko da jiha take shi ya sa Hausa take.
Idan ana ba da tarihin harshen Hausa yakan takaita ne zuwa Najeriya, gashi kuma har a Nijar akwai harshen Hausa.
Ai turawan mulkin mallaka sun kaɓata wannan tsarin. Su ga idan an bar Hausa a samu matsala gare su ga mulkin su. Saboda gaba ɗaya faɗin Afirka gaba ɗaya Hausa kawai ke da ƙasar da cibiya 15. Don haka turawan mulkin mallaka suka yi tsaye ga cewa sai an raba ta, aka ɗauki saura aka waɗa Nijar wanda yake Faransanci suke yi. Aka ɗauki saura suka waɗa abin da Benin idan su Faransanci suke yi. Aka ta rage zata ta yadda da ya ki gane ta.
Ƙasar Hausa yawa gare Bature ne wani rarrafa ta domin ya yi mulkin Hausawa, ya ta gaskata su, ya watse su.
A gaishe da Farfesa Aliyu Muhammad Bunza, malami a Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke jihar Sokoto. A gaba sai tambayar Muhammad Ɗanbudan jihar Borno wanda ke son a tambaya masa likitoci amfanin goro a jikin ɗan Adam. Abokiyar aiki Aisha Aliyu Jafar ta tambayi Dr. Ɗan Inna Muhammad Zaharaddin, ƙwararren likita a cibiyar lafiya ta tarayya da ke Gusau a jihar Zamfara.
A likitance goro bai da wani fa'ida ko amfani wanda za mu ce bisa ga bincike wani tantancewa, amma akwai raɗe-raɗin da mutane suke yi waɗanda suke cewa yana maganin wannan rashin lafiyar da ake ta fata haka ko ciwon jiki ko kuma wasu infection, amma waɗannan abubuwan da ake cewa yana magani babu wani takamaiman dalilin da yasa ya tabbatar da haka. Amma wani gefe unhwanin shi zai iya kasancewa mafi akasari ga wasu waɗanda suke son cin wani guri nasu na rayuwa, wato ba sa son maybe su yi bacci da wuri saboda ya Allah maybe suna son su yi wani aiki tsakar dare ko da rana ko kuma issue na jarabawa. So shi ne ƙila ma za a ce wasu za su yi amfani da shi domin wani amfanin su. Tunda kaga yanzu misali idan mutum ya ɗan ci goro za ka ga cewa bacci zai kau. So a likitance abin da yake kawo wannan shine zai je can gehen ƙwaƙwalwa ya kasance sinadaran da ke sa mutum bacci sai ya dahe su. Idan ya daƙile waɗannan sinadaran sai ka ga mutum ya zauna takatam awa da awanni baccin ba zai zo ba. To in har akwai ƙila fa'ida ga masu cin shi, mafi akasari mutane suna amfani da wannan domin su tsaida baccin su. Gaskiya bai da amfani ma.
Kamar menene illolin cin goro a jikin ɗan adam?
Idan ya shiga cikin ƙwaƙwalwa wannan sinadarin da jiki yake sakarwa domin mutum ya bacci yana daƙile su. So idan ya daƙile su lokacin da mutum ya kamata ya bacci ba zai bacci ba. To har sai idan mutum ya ci bashin bacci kaga zai iya kawo mashi illa ga jiki. Na farko kaga yana iya sa jiki ya ta aiki ko da yaushe. Kana da alamu na rashin maybe hawan jini ko ba haka ba in ka gaji zai fitar. Saboda wannan sinadarin na goro ana ce mashi caffeine yana sa misali hawan jini in har ɓoye yake ya fito. Sannan yana ƙara yawan bugawan zuciya. So haka kuma nan in tana bugawa ba da ya kamata ba ciwon zuciya zai shiga, hawan jini zai shiga. Illa ta biyu ga goron shine idan mutum ya ci shi za ka ga yana ɗan sa wannan sinadarin wani abu ce ma gastric acid a cikin jikin mutum. Wannan acid da ciki yake fitarwa domin narke abinci yana sa acid ɗin ciki ya fito da shi da yawa. Kaga wasu sun ci shi yana sa suna jin amai, gudawa da sauransu haka wasu ma yana ɓata musu ciki. An nuna cewa yawan cin goro ma zai ɗauki tsawon lokaci kafin lokacin da jini clotting time ɗin da jini ya kamata ce ya tsaya za ka ga ya zama prolong saboda wannan sinadarin da ke cikin goro. Na'am.
Na'am, to kamar ta yaya mutum zai kauce wa yawan ci? Za ka ga mutum ya fara ci kamar mutum bai iya dainawa.
Cin goro ba abu ba ne a ce wai sha yanzu magani yanzu, ko mutum ya zo mana asibiti mu ce ai ka fara cin goro dole sai ke baccin goro yau ko sai ka baccin goro yau ko gobe. A'a. Abun ne ai ba lokaci guda aka fara shi ba. So haka ba lokaci guda zai abu nan. Sai mun nuna muku in har guda nawa kike ci, biyu kike ci, to za mu mai da shi so ɗaya. Guda zaki ci kullum. Amma tsawon sati ɗaya za ka dawo ko za ki dawo ki ga likita. In har Allah ya sa ka rage ko ke rage to wani sati za mu sake baki za a koma rabi. Wani sati kuma za a koma ɓari. So abu ne wanda ya ga ya shiga cikin ƙwaƙwalwa cikin jiki. Ba lokaci guda za a ce a tsaye da shi sai an ta rage shi a hankali a hankali a hankali har a ce to yau za mu jaye shi.
A gaishe da Dr. Ɗan Inna Muhammad Zaharaddin, ƙwararren likita a cibiyar lafiya ta tarayya da ke Gusau a jihar Zamfara. Kuma da haka shirin ya kammala. A madadin abokan aiki Abdulsalam Ibrahim Ahmed da Aisha Aliyu Jafar, Zulaiha Abubakar ke cewa mu huta lafiya daga sashen Hausa na BBC.
To an gaishe ki Zulaiha Abubakar.
Domin ci gaba da samun labarai da ɗumi su, sashen Hausa na BBC ya buɗe sabuwar tasha a manhajar WhatsApp.
Sai ku biyo mu a tashar tamu ta WhatsApp domin samun ingantattun labaran da suka shafi rayuwarku.
Sannan muna fata za ku ci gaba da bibiyar mu a Facebook, Instagram, YouTube da kuma X domin tafka muhawara akan labaran da muke wallafawa.
Kada ku manta shafinmu na intanet wato bbc.com na ci gaba da wallafa labarai da rahotanni da bidiyo da kuma wasanni kan al'amuran yau da kullum.
BBC Hausa, tasha mai tafiya da zamani.
To babban labarin a shafin intanet na cewa sa ido kan sarrafa kuɗaɗen ƙananan hukumomi zai daƙile cin hanci da rashawa. Baki ɗaya shirin kenan a madadin Khalifa Shehu Dokaji da kuma Ahmad Wakil. Nabeela Mukhtar Uba ke cewa mu huta lafiya daga nan BBC.